أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bari mu fara. A cikin za mu shiga cikin kitabun nikahi ko? Shine shafi na 33 daidai a cikin littafin na Addurar Bahiyya na shi shehin malami Imam Shaukani wanda yake ma'arufi. Idan an buɗe, malam ke cewa yushra'u liman istata'a alba'a, wato an shar'anta ne kenan, ya halatta, ba ana nufin ya zama wajibi ba. Ya halatta ga wanda yake da ikon alba'a. Alba'a wasu suna bayani akan abu ne wanda yake ya danganci jikin ɗan adam ko ƙarfi, amma wasu suna bayanin kawai saboda hadisi na Abdullahi bin Abbas, abu ne da yake da alaƙa da wa abebaɗan hannu kamar kuɗi. Domin shi hadisin Ibn Abbas yake kana yu'aridu ala mamlukihi alba'a, yana bujurto masa da ita, kaga kenan kayan masarufi ne. Wala yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allahu min fadlihi, kenan bayani ne na kuɗi da kuma abin aura. Yana bujurto masa da ba'a sai ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. To wato masharu'i ne ga wanda yake da wannan ba'a da yake da abin da zai aure. Wa yajibu, kuma yana zama wajibi ala man khashiyal wuqu'u fil ma'asiya. Wajibi ne yin aure akan wanda yake tsoron ya afka cikin zunubi. Wa tabattul, shi kuma celibacy shi muke kira tabattul, shi kuma ghairu ja'iz, bai halatta ba. In gane me nake nufi? Mutum ya ce shi ba zai aure ba, shi muke kira tabattuli. Abdullahi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya nemi yin haka amma ba a yadda ba. Manzon Allah ya ce babu rahabaniya a cikin musulunci, musulunci babu rahabaniya. Hatta kafiran da suka yi, Allah ce wa rahabaniyatu ibtada'uha, kirkira ta suka yi kuma famara auha me haka ya ba su ma iya ba dan ba za su iya ɗan ba. Abin da saboda ya saba abin nan. To wa tabattul shi celibacy, kun gane celibacy ai. To ghairu ja'iz, wani abu ne da bai halatta ba illa li ajzin anil qiyam bima la budda minhu. Sai dai idan ya zama ɗan adam ya gaza ga ya tabbatar ga abin da ba makawa ya yi. Imana ko ba shi da yanda za a iya sadu da mace ko kuma ba shi da mayin da za a iya ci da mace. To kuma wannan babu laifi. Wayan baji an takuna mar'atu wadudan waludan bakara, wato ya dace a ce mace ta kasance tana son mutum kuma tana haihuwa kuma ta kasance budurwa ce ko bazawara, za ta jimala mai kyau ce wa hasbin da kuma wato daraja ta dangantaka da take da shi kenan, tsatso mai kyau, wa dinin da addini, wa malin da dukiya. Wa tukhdabul kabirata ila nafsiha, ita macen da ta girma ba yarinya ba, wannan ba ana nufin dole ta zama bazawara ba, ko da budurwa ce wacce ta kai munzalin girma, kamar yadda yawanci za ka zo ka tarar yadda muke aurar da ne mata a nan, za ka zo ka tarar mace wata mata kai shekara 30 da 41, ba za ka zo ka ce wai wa izinu hami a sumtuha ba, ba za ka nemi wannan ba, domin ta kai munzalin da za ta ce tana son kaza ko ba ta son kaza ko kaza. To ita kabira ana neman ta zuwa karan kanta. Wal mu'tabir husulur rida minha, abin da ya kafi damuwa da shi shine a nemi yadda daga wajen ta kawai. An gane, shine a samu husulur rida minha, a sami yadda daga wurinta. Liman kare menene kaf'a, ga wanda ya zama matching da ita, shine alkafa, an samu kufuwa, an samu match kenan. Ya sa mutum ba ƙauye zo ya ce yana neman 'yar birni zai aure ta ya kai ta ƙauye. Kaga aka faɗa kai gaskiya akramakallahu yana da wahala. Amma ɗan birni na iya zuwa ƙauye ya auro ba ƙauye ya kawo ta birni. Amma a aure 'yar birni a mai da ita ƙauye, to gaskiya sai an ga za a samu matsala ka. Ko kuma ya kasance an lura da kafa'ar ba ta yi ba. Za ka iya samun wani mutum ne mai fushi, ita ma kuma mutum ce mai fushi. To kaga ba a samu mai kafa'a ba. Ko kuma mace ce da duk rayuwarta a Abuja ta yi kuma ta zauna a Maitama ko kuma tana zaune a Asokoro gidan iyayenta take da sauransu. Abincin da ta saba ci kawai, sai kuma wani mutum ya taho daga Loso ko wani ƙauye ce shi kuma zai aure ta amma ba shi da komai da sauransu. Ana tunanin anya ko zai iya riƙe ta, domin iya abincin da ta saba ci ba shi ne wannan da zai iya ba ta ba. Duk wannan ana dubawa. Wasagira ila waliyiha, ita kuma mace 'yar ƙarama to ana jingina ta zuwa ga waliyanta ne. Shi za a je a neme ta, gurinsa za a je. Wayannan su ne abin da su kamar shi Imamu Shaukani ya tafi a kai. Idan mace ta zama kabiriya ce za a neme ta ita. Lokacin ba za ka zo ka ce a tunda mace ta girma ba sai an je gurin wa iyayenta a nemi aurenta. Amma idan ta girma din ta zama ta girma, to ina kallon Gurinta za a je a nema kamar inda yake bayani. Idan kuma ƙarama ce wadda bata gama mallakar mai hankalin kanta ba, to za a nemi aurenta ne wurin waliyanta, ba wai gurin iyaye ba, gurinta ba. Amma yanzu misali mace ta zama ma'aikaciya ce, tana aiki a guri kaza, tana aiki a guri kaza, in za ka aure ta ka ce bari ka je ka sanar da wa iyayenta, ta riga ta girma ai. Har ma tana aiki kuma tana ba da doka ta ce a yi kaza a bar kaza, wala Allah kuma har ma da ɗan wasu abebaɗai na zafin kai da sauransu. To irin wannan sai yake kallon mutum zai je ya neme ta. To kuma wancan lokacin za ka tarar an fi karkata abin zuwa ga sai a ce bazawara. Saboda yana da wahala a ce mace ta taso har ta kai wannan munzalin ba ta yi mai aure ba. Wannan shine abin da ya kamata mu kuma mu duba. Shi yasa can ana bayani akan bazawara, to amma mun kalli zamanin mu gaskiya zawarawan ma ba su yi aure ba. To saboda yanayin can, idan mutum ya taso just shekaru 30, 40, musamman dai ko shekara 40 da suka wuce, malam, babu yanda za a yi a ce mace ta taso wai ta kai shekara 13, 4 a duniya ba a aure ta ba. Saboda ba ma wai maganar auren ba, maganar aurenta ake tunani ba. A'a, maganar wa za a zaɓa cikin masu neman auren nata. Eh, za ka iya samun kusan mutum 50 ma wata ana neman aure. Wasu suna zuwa su yi sihiri, wasu suna zuwa su yi kaza, wani mai kuɗin ya fito. Za a yi ta kokawa a kanta har a samu wani ya aure ta. To wani kuma bayan an aure ta ma sai ka zo ka tarar su sauran ma ba su haƙura ba. Tana gidan mijin ma suna ta irin sihirce-sihirce ta dai fito dai su aure ta saboda babu mata. To shi yasa wancan lokacin macen ba sa yin kwantai. An gane? To kuma dole sai a ce as-sayyiba. Wa tuhramul khitbatu fil idda. A gane me nake nufi? Eh. Wa alal khitba kan nan mahru'u haramin ne a nemi aure lokacin da mace take cikin idda. Idan mace tana cikin idda, ko iddatul wafati ko kuma iddatul talaq, an sake ta ne tana idda, ko kuma mijinta ya mutu tana idda, haramun ne a nemi aurenta. Wa alal khitba kan nan kuma akan neman auren wani, la yakhdubu ahadukum ala me khitbati akhihi. Yanzu ba mu da matsalar wannan ma. Dan macen ma da ƙyar ake samu wani lokacin wanda zai zo ya nemi me aurenta, shi ma sai an yi addu'a wani lokacin a masallatai da sauransu, ce da Allah a ɗan taimaka da ‘yata addu'a Allah ya kawo mai neman aure. Amma a kan wancan lokacin za ka tarar akwai pressure na wannan. To amma dai idan aka samu mace, duk da haka kuma za ka samu wata kuma tana da wannan sa'ar. Sai ka tarar a wannan zamanin masu neman aurenta sun kai 10. To idan aka samu mutum na neman auren mace, to ba za a aure ta ba. Wani ba zai nemi aurenta ba har sai wancan ya bar neman auren ko kuma ta sallama ta ce ba ta yi. An gane? Wa yajuzu an-nazar ila makhtuba, ya halatta a yi kallo zuwa ga wanda aka nema aurenta. Amma normal mace da take yawo a gari wadda ba ka da alaƙa da ita, an umarce ka bi gaddil basari. Shine ka rufe me, ka rintse idanunka kada ka kalle ta abin sai in abin da ya kasance labudda minha. To idan ya kasance ita kuma mace ta zama ana neman aurenta, to za a neme ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya nemi mace ya ce ka kalle ta? Ya ce wallahi ban kalle ta ba. Sai ya ce ka tafi ka je ka kalle ta. Fa inna fi a'yunil ansari shi idanun Ansarawa akwai wani abu da za ka iya fahimtar buƙatar ka. Ya ce fa takhabba'atu nazar, ladinka satar kallo, hatta nazartu ila ma da'ani ila nikahiha, sai da na ga abin da yake ya ja hankali na zuwa ga aurenta. Kowane namiji a yanda Allah ya rayuwarsa akwai abin da yake so jikin mace. Ba wai ɗaya muke ba. Wani gashinta, wani idanunta, wani hancinta, wani kiran jikinta, wani gabanta, wani bayanta, kowa daban-daban dai akwai abin da shi ne yake ba shi sha'awa. To shi ne ma'anar fankihu ma ɗaba lakum minan nisa. To sai ɗan adam ya duba abin da yake, amma ba zai zo ya aure ba kuma ya zo yana cewa wallahi bai san ashe kaza kaza ba. To shi yasa aka hana misali a can, kada ta zo ta yi ƙarin gashi ta zo maka gida da shi. Domin wala Allah kai kuma mai son gashi sai da ka zo gida sai ka tarar ashe attachment. To sai ka ci gaba ɗaya auren ya fitar maka da ranka da dare. Ka gane? To wala nikaha, wato babu aure illa bi waliyin, sai an samu waliyi guda. Waliyi shine waliyin mace. Waye waliyin mace? Ko ya zama wani ɓangare, wani mutum ne daga ɓangaren iyayenta maza. Bi ma'ana ko babanta ko ƙanin babanta ko kakanta ko ƙannen kakanta, ina fata an fahimta, ko yayyen kakanta ko kuma ‘ya'yanta ko ‘yan uwanta, waɗannan waliyai ne.
Ɓangaren uwa ba sa zama waliyi sai dai idan ya zama ɗa ne na zina. In ɗan zina ne, dama an ce alwaladu lil firashi wal ahir hajar. To shi kuma waliyansa ɓangaren uwarsa ne ba ɓangaren uban ba a wani ƙaulin na malama. To ba a yin aure sai an samu waliyi wa shahidai ne, kuma sai an samu shaida guda biyu da za su halatta su ce kaza ne. Duk da wasu malaman suna kallon hadisin bai ambaci shahidai ne ba ingantacce ba, amma sun fahimci wanda ya fi inganta shine la nikaha illa bi waliyin, ana buƙatar waliyi, wanda shine ra'ayin da Ibn Taymiyyah ma suka tafi. Illa ay yakuna adilan aw ghayra muslim. Ba gane, sai dai idan ya kasance wanda ba musulmi ba ne, wa yajuzu li kulli wahidan min az-zawjayn ay yuwakkila li aqdin nikahi wa nawahi. An gane me nake nufi? Da ya kasance ba musulmi ba ne wanda za a yi auren ɗin, wato kuma ana buƙata sai a samu wanda ko kuma ba shi ma da shi ɗin, shine azumi an wayi gari ba shi ma da waliyar. To ita ma mace za ta iya wakiltar wani daga cikin abun nan ɗinta ya ɗaura mata aure, wallahu a'lam.